Tafiya zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ka ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Akhda'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 36 a wannan littafi mai albarka, a wannan masallaci na Umar bin Khattab da yake unguwar Rijiyar Zaki a Kano a tarayyar Najeriya. Muna ranar Juma'a 24 ga watan Sha'aban, miladiya ta 1444, wanda ya daidai da a 17 ga watan uku miladiya wancan hijiriya, 24 ga watan Sha'aban kai matsaba hijira ta 1444, 17 ga watan uku miladiya ta 2023. Idan ana tare da Musa tun da ya riga ya gabata, mun fara magana akan aqda'uhum fi salatil jama'a, kurakuransu a cikin sallar jami'i. Kwana su za su yi karatu, su yi karatu, in ba za su yi musu masu mana su an gane ko? To shine kurakuran da muka fara magana a kansu na fi salatin jama'a cikin sallar jami'i. Mun yi kuskure na farko a tarku salatin jama'a, barin sallar jami'i, za a hukunta yaro. An ga musu. Na biyu, tarku sitrati fi salati lil imami wal munfarid. Kafin mu zo wannan, akwai ƙarashin bayani da muka yi barin salatul jama'a fil masjid. Akwai maganar Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce mani itaqada anna salata fi baitihi afdalu min salatil jama'ati fi masjidil muslimina fa huwa dallun mubtadi'un bi ittifaqil muslimin. Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, yake cewa wanda ya kudirta cewa hakika ita sallah a cikin gidansa ita tafi falala fiye da sallar da zai yi a cikin jami'i a cikin masallaci na musulmai, to wannan batacce ne, sannan ɗan bid'a ne da ittifaqin malamai gaba ɗaya, da ittifaqin musulmai, ma'ana malaman musulunci kenan, sun yi ittifaqi akan cewa duk wanda ya kudirta yin sallah a cikin gidansa ita tafi falala, tafi girma Fiye da sallar da zai yi ta a cikin jami'i a cikin masallaci tare da musulmai. To wannan matacce ne, sannan kuma wanda yake dan bid'a ne da ittifaqin musulmai baki ɗaya. Wannan shine kamar abin da ya faɗa a cikin Al-Fatawa al-Kubra. Sannan qala Nawawi, Imam Nawawi yake cewa idza sallar rajul fi baitihi bi rafiqihi aw zawjatihi aw waladihi hadha fadl al-jama'a, lakinnaha fil masjid afdalu, wa haythu kana al-jam'u min al-masajid aktsaru wa huwa afdalu, walau kana bi qaryatin masjidun qalilul jam'. Imam Nawawi yake cewa idan mutum ya yi sallah a cikin gidansa da abokinsa ko matarsa ko ɗansa, zai samu ladan, zai samu falalar jami'i. Sai dai a cikin masallaci shi ya fi falala, saboda yadda ya kasance taruwar da ake a cikin masallaci ita tafi yawa, to saboda haka sai ya fi falala ɗin. Taruwar da za a cikin masallaci tunda mutanen da suke da yawa, to wannan shi yasa sai ya fi falala, ba kamar da za ka yi a cikin gidanka mutum ɗaya biyu ba, tunda a cikin masallaci an fi taruwa. To shi yasa sai yake cewa yadda ya kasance wannan taro da za a cikin masallaci shi ya fi yawa, fa huwa afdalu, don haka shi ya fi falala. Walau kana bi qaryatin masjidun qalilul jam, ya ce ko da ko ya kasance a cikin ƙauye akwai masallaci wanda ake da ƙarancin taruwa a cikinsa, mutanen ba sa taruwa sosai, to amma a zo masallacin shi ya fi falala, shi ya fi alkhairi da a ce a suna ɗaukar hankali na, da a ce a mutum ya yi sallah a cikin gida tare da ɗansa, hukunta su mana da abokinsa ko da ɗansa ko da sauransu. To sallar da za ka yi a cikin masallaci saboda taruwar da aka yi da sauran al'umma shi ya falala, saboda takun ma da makaranta wancan satin kaga an takun da za ka yi zuwa masallaci zuwa da dawowa, wannan kansa lada ne. Saɓanin a ce a cikin gida za ka yi, kaga ba za ka samu takun zuwa ba da komawa. To shi yasa a nan Imamun Nawawi yake cewa idan mutum ya sallah a cikin gidansa da abokinsa ko matarsa ko ɗansa zai samu falalar wannan jam'i, sai dai a cikin masallaci shi ya fi falala, duba da yadda ake taruwa fiye da yadda za a taru a cikin gida. Wannan shine ƙarshen kuskure na farko a wannan ɓangare, barin sallar jama'a kenan jami'i. Na biyu, tarku sitrati fi salati lil imami wal munfarid, barin sutura a cikin sallah ga liman da wanda yake sallah shi kaɗai. Wani yana daga cikin kuskuren fahimta, mutum ya yi sallah ba tare da sutura ba, musamman inda ya san ana wucewa, yana da kyau ya sa sutura. Duk wanda zai wuce ya wuce ta gaban wannan, bayan wannan sutura ɗin. Liman idan ya sa sutura ya ɗauke wa sauran ma'amu. Ya halatta idan liman ya sa sutura za a iya shiga dukkanin sahu na farko, na biyu, na uku, daga farkonsa har ƙarshensa za ka iya shiga ka wuce, wannan babu laifi. Kamar yadda hadisai sun tabbatar da haka. Wucewa ta gaban liman ɗin shine laifi, amma lokacin da liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, to kuma kowa ya koma cin gashin kansa, saboda kowa ya koma mustaqillan bi nafsi, kowa ya koma a matsayin shi kaɗai yake sallah. Liman ya yi sallama, wanda suka taso za su ko sallah, kowa kaga ya koma mai cin gashin kansa. Saboda haka a daidai wannan lokaci wani zai iya zuwa ya jona da shi, tunda ya samu raka ɗaya ko biyu tare da liman, zai ci ko ta uku da ta huɗu. To wani idan ya shigo masallaci zai iya jona jam'i, su ƙara yin jam'i tare da shi wannan masbuki ɗin.
Shi ma idan ya idar zai ciko, wani zai iya zuwa ya jona da shi. An gane ko?
Kamar misali idan ka kamar azahar haka, idan misali wani sai ya shigo masallacin bai san cika suwa ba, zai iya binka?
Yadda za ku gani na? A koya ma sani ai zai iya bunka.
A ana yi zai aka iya
Ana yi mana dan ka samu raka'a biyu a zahar da liman ya yi sallama, ka tashi za ka ciko ta uku da ta huɗu, wani ya zo ya bi ka, ai babu laifi, ya halatta, duk jami'i kuka.
Eh, sai ka tashi cikowa
In mutum 1000 ne za su jona, wannan babu laifi. Za a yi ta jona, za a yi ta jona, shi ma in yi sallama wanda ya zo ya jona, shi ma in yi sallama wanda ya zo ya jona. Haka ake wannan kenan, an gane ko? To a lokacin da liman ya sallama, kaga kowa ya koma a matsayin shi kaɗai yake sallah. To bai halarta ka wuce ta gaban masu ciko sallah ba. To amma galibin mutane ana kuskure a yanzu, idan liman ya yi sallama, mutanen da suke tashi za su ciko, wani ɗaya ya samu, wani biyu ya samu, wani uku ya samu, sai ga ana ta wucewa ta gabansu, ana ta gaggawa za a fita, ba za a ɗaga musu ƙafa su ƙoƙari su ciko sallarsu ba. In ma wucewa za ka wuce ta bayansu ba, kada ka wuce ta gabansu. Domin karanta da yawa a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law ya'lamul maru bayna yaday musalli ma za alaihi lakana an yaqifa arba'ina khairul lahu min an yamurra bayna yadayhi. Manzo Allah yake cewa da mai wucewa ta gaban mai sallah ya san abin da yake kansa na sako, da ya kasance ya tsaya 40, shi ya fi alkhairi da ya wuce ta gaban wannan mai sallah ba sutura. Aka ce 40 zai ɗauka kwana 40, zai ɗauka sati 40, zai ɗauka wata 40, zai ɗauka shekara 40. Malamai suka rinjayar da ma shekara 40 ɗin. Duk gaggawa da kake ka tsaya shekara 40 ka jira gida da sallah ka wuce. To kaga saboda zunubin da zaka ɗauka, kana shiga tsakanin bawa da ubangijinsa yana sallah, ka tsallaka masa, wannan kuskure ne babba. Saboda manzo Allah ya faɗi narko a kai, saboda haka sai a kiyaye. In dai ba da sutura ba, ba a wuce ta gaban mai sallah, sai dai ka wuce ta bayansa in ba sutura. To shine barin sutura kanta a cikin sallah kuskure ne ga liman da mamu. Shi limamin ya laifi da bai sa sutura ba, inda ya san za a wuce ta gabansa. Kai kuma da ka wuce ka fi shi laifi, tunda ka san sallah yake kuma ka zo ka wuce ta gabansa. To wannan shine ko shine kuskure na biyu. Wa hadhihi sunna alwajiba la yaf'aluha mu'zamul musalli. Yace wannan sunna ta wajibi da yawa daga cikin masallata ba su aikata ta. Bal inna minhum man la ya'rifuha wa la yasma'u biha. Yace kai bar ma dai wasu daga cikin mutanen ma ba su santa ba ma, wani ma bai taɓa jin ta ba. Sunnar sa sutura din yana ganin kamar wani abu ne daban ake sawa, ba dole ba, bai san ma muhimmancin ta. Wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya amuru biha, yana umarni da ita sutura din. Fa kana yaqulu, ya kasance yana cewa la tusalli illa ila suturatin, kada kai sallah sai zuwa sutura. Ma'ana in dai za ka yi sallah to ka sa sutura a gabanka, musamman inda ka san wani zai iya wucewa ta gabanka. Sai dai idan kamar misali a bango ne, kaga ba dama wani ya wuce tun daga wani bango da ya shiga tsakaninka, sai dai a wuce ta bayanka dole. Amma idan ya zamto fili ne wani zai iya wucewa, yana da kyau a sa sutura domin ka kare ganawar da kake da ubangijinka, domin mai sallah yana gana da ubangijinsa ne, to ba a so ka shiga tsakaninsa. Wa hadha marwiyun min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan yana daga cikin abin da aka rawaito daga cikin aikinsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me kenan? Sanya sutura. Fa kana idza salla fi fada'in, ya kasance idan zai yi sallah a cikin wani fili, laysa fihi shay'un, ba wani abu a cikin wannan filin, yastatiru bihi, da zai yi sutura da shi, saboda mahimmancin sutura din, garaza baina yadayhi harabatu, sai ya dasa a gabansa kan didi sanda, sai ya dasa a gabansa. Fa salla ilaiha, sai ya salla yana kallon wannan abin da aka dasa. Wannan su wara'ahu, mutane suna bayansa. A fili ne ake maka magana nan fa, a rasa ma abin da za a yi sutura da shi.
Sai abin da yake kan jirin da yake hannunsa shi za a dasa a matsayin sutura ya tsaya. Yasa ba a sa abu sutura, musamman abin da baya tsayuwa, sai abin da zai tsaya ka tsaye da shi ya tsaya baya motsi, gaira tashwish, kamar yadda kuka karanta a cikin fiqh, ba abin da yake motsi ba ko zai ɗau hankali. Idan to an tsaye da shi ya tsaya a tsaye, da shi ake sutura, ba a kwantar da wannan ɗin ba. Ko da bishiya ce za ka iya zuwa ka tsaya a gabanta taimaka sutura, ko wani abu kamar misali dabba ka ba a kwanci haka ba. Haka ma abin da ya shafi, tunda aka ce dabba akwai mai rai akwai mara rai, akan iya kiran abun hashi ma dabba, kamar babur ko mota ko keke, shi ma za ka iya sutura da shi, ka tsaye da shi a tsaye haka, ko babur ɗinka ko motarka. Za ka iya sa kaiwa da zauna kai mun sutura ma mana, abokinka za ka yi sallah ka ci ɗan zauna mun kai mun sutura daga mutane, to sai ya zauna a zaune kai sallah kana duban sa. Wannan ba laifin sai a ce za ka sallah ta shigo kamar yadda ake faɗa da ko kafin wannan ba laifi ba ne ko. Nana Aisha radiyallahu anha ta kasance tana kan gado, manzo Allah yana sallah tana kan wannan gadon. Sannan kuma akwai ruwaya da ta nuna tana kwance a ɗakin ma, mun karanta wannan, ta shimfiɗa ƙafarta a ƙibla inda manzo Allah zai yi sujada. In zai yi sujada sai ɗan dugure ta, sai ta naɗe ƙafafuwanta. Idan ya miƙe sai ta shimfiɗa ƙafafuwan. A ɗakin ba fitila a lokacin, dole sai ya zo sujada sai ya ɗan taɓa ta, sai ta gane cewa ya zo sujada, sai ta naɗe ƙafafuwan tana bacci a gabansa. To kaga duk abin da za ka sutura da shi mai tsarki ne, abin da yake da tsarki za a iya sutura da shi. To shi yasa ya ce a nan manzala ya kasance idan ya kasance a cikin fili, a filin idan ba wani abu da zai sutura da shi sai ya dasa wannan sanda a gabansa, sai ya sallah yana dubanta kuma mutane suna bayansa. Wa kana la yada'u shay'an yamuru, wa kana la yada'u shay'an yamura bainahu wa baina sutura. Ya kasance la yada'u shay'an, baya barin wani abu yamuru bainahu wa baina sutura, ya wuce ta tsakaninsa da tsakanin sutura. Ka sanya sutura sai wani ya zo zai shiga, aka ce mai da shi, kaka bari ya shiga, ka mai da shi ta baya. Fa innahu shaytan ko fa innahu ma'ahu qarin. Wata ruwaya aka ce idan ya zo ɗaya daga cikin masalla, wani in kana sallah wani zai wuce ta gaban kana sallah, ka mai da shi. Na farko za ka masa ishara ka koma sallah nake, in ya kisa hannu ka mai da shi, fal tuqatilu, ka yaƙe shi. Fa inna ma'ahu qarin, a tare da shi akwai shaytani. Wata ruwa aka ce shine ma shaytani, amma nuni ana sallah kai sai ka shiga, to ya kamata ka koma ko. Yana ƙoƙari ya kare ka daga zunubin da zaka afka ma kai kana so ka jefa kanka, domin ka wuce ga zunubin da aka faɗa cewa da ya san abin da yake kansa na sako da ya tsaya 40 ba, shekara 40, shi ya fi alkhairi da a ce ya wuce ta gaban mai sallah ba sutura. To kaga sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya bar wani abu ya wuce ta tsakaninsa da tsakanin sutura, sai dai ya wuce ta bayan sutura din. Kun karanta musamman a sifatu salatin nabi da sauran littafai an kawo cewa in yana lokacin da yake sallah sai wata ƴar dabba ko karama irin masu ƙiriniyar nan ta zo da sauri za ta tsallaka mai sallah, sai sauri ya gata ya haɗa ƙirjinsa da wannan jidar ɗin katangar, sai ta wuce kamar ratmin wara'i, sai ta wuce ta bayansa. Kaga dabba ma ba a bari, ina ga mutum, dabba ma baya bari ta wuce ta gabansa in yana sallah. Saboda haka wannan shine. Wa qala Ibn Hani, Ibn Hani yake cewa ra'ani Abu Abdullahi al-Imam Ahmad, ya ce baban Abdullahi ya gani, shine Imam Ahmad, yawman wata rana, wa ana usalli, a lokacin ina sallah, walaysa baina yadai sitratun, amma a gabana babu sutura. Wa kuntu ma'ahu fil masjidil jami' na kasance a tare da shi a cikin masallaci na Juma'a. Faqala li, sai ya ce da ni, istatir bi shay'in, kai sutura da wani abu. Fasatartu bi rahali, sai ne sutura da a dirka ko kuma wannan abun da yake sirdi na raƙumi, shine rahal din.
Mu'akkiratin rahal ake cewa. To abinda ake dan jingina ɗin nan, sirdin raƙumi, ya tsawon sa yake, zai kai kwalbar, bai kwalbar lemu ba ko, kamar yadda muka kwatanta tsawonsa ko. To sutura tana fara daga wannan zuwa sama, daga kwatankwacin wannan mu'akkiratin rahal ɗin, irin sirdin raƙuman nan da ake jingina, kaga akwai abin jingina a jiki bayan an shimfiɗa shi. To irin wannan ɗan abin da ake jingina da shi, kwatankwacinsa da shi ake yin sutura. An gane ko? To sai ce sai ne wannan sutura da wannan arrahal ɗin, sirdin raƙumin. Wa qad dhahaba ila al-qawli bi wujubi sitra, ya ce hakika ya tafi zuwa wajibcin yin sutura. Ibn Hazm shi ra'ayinsa kenan, sutura wajibi ce fil Muhalla, a cikin Muhalla. Wa Shaukani, shi ma Imamu Shaukani ya tafi akan cewa sutura wajibi ce fi Sailil Jarar, a cikin Sailil Jarar. Wal Albani, haka Imamu Albani shi ma ya tafi akan sutura wajibi ce fi Sifatu Salatin Nabi, a cikin littafin nan na Sifatu Salatin Nabi na Albani, shafi na 55. Za a ga magana su cewa me ya kawo, ai yayi unwani ma ko asitratu wa wujubuha, ya ce asitratu wa wujubuha shine unwanin da ya bayar, ya ce sutura da wajibcin ta, sai kawo hadisa. To shi ma Albani ya tafi akan cewa sutura wajibi ce. Sannan wa mimma yu'akkidu wujubaha, yana daga cikin abin da zai ƙarfafa wajibcin ta ita sutura din, annaha sababun shar'iyyun bi adami butlan salati bi mururi al-mar'ati al-baliga wal himar wal kalb al-aswad. Yace da dalili ne na shari'a da yake nuna lalacewar sallan mutum ta hanyar wucewar mace baliga ta gabanka da jaki da kuma bakin kare. Wannan ya zo a hadisi ko? Idan mutum yana sallah ba sutura, sai mace wacce ta kai shekarun yin haila ta wuce ta gabansa, to ta sallarsa ta tsinke sallarsa. Ko kuma jaki ya wuce ta gabansa, ko bakin kare. Duk da wasu malaman suna magana akan hadisi, ko kuma suna cewa tsallaka sallar da ta yi ba wai ta yanke mai sallah ɗin gaba ɗaya ba, ta rage mai kwalitin sallarsa. Alal aƙal ko da sallar bata lalace ba, an rage maka wani lada na sallah dalilin barin mace ta wuce ta gaban ka, baliga, ba karamar yarinya ba. To shine maganar da ake, duk da akwai maganar malamai. To amma a nan abin da ya kawo, ya ce abin da yake ƙara ƙarfafa wajibcin wannan sutura ɗin, dalili ne na shari'a da take nuna lalacewar sallar mutum idan mace ta wuce ta gabansa baliga, ko kare baki, amma bakin kare, ko kuma jaki. Shi yasa aka tambaye shi aka ce, to ya ma'aikin Allah, ka ce bakin kare, me yasa ba za a ce jajaye ko fari ko waye ba? Sai ya ce ai alkalbu aswad shaytan, ko bakin kare shaytani ne. To da sai aka ce bakin kare. To shi yasa Nana Aisha take cewa ya kuke musanta mu da karnuka da jakuna, ko cewa mun wuce ta gaban sallar ku sai ta lalace ko? Sai wanda aka kawo wancan hadisi aka ce gashi ma tana sallah ko tana kwanci, in ya zo sujada sai ta naɗe ƙafafuwanta, da kuma wanda take kwance akan gada. Ala ayi hal, ko da sallah bata lalace ba, za a rage maka wani abun nan na sallar naka ko wannan ladan sallar. To a nan musamman wasu daga cikin malamai da ya kawo a nan, su suna ganin wajibi ce sutura. Shi Ibn Hazm da Shaukani da kuma shi Albani da sauransu. Wasu kuma suna ganin sunna ce mu'akkada mai ƙarfi. Yana da kyau dai a sa, kusan wajibi ne, da malamai da yawa sun tafi akan wajibi ne a sa sutura, duba da narkon da aka faɗa ga wanda zai wuce ɗin da kuma shi limamin kansa. Yana da kyau a dinga sa sutura. Na uku, maddul habli wal khaddi fi suturati. Shi ma yana daga cikin kuskure, shine miƙar da igiya da yin zane fi suturati, a cikin sutura. Dan an ce kai sutura, sai ka ce bari in miƙar da igiya haka a tsaye a matsayin taimakon sutura, ko kuma bari in zana zane haka a tsaye shine suturata. Duk da za mu ga hadisin ko an kawo hadisi mai rauni a wannan ɓangare.
Ita kada kasirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane sun kudurta cewa annal khadda alal ard, haƙiƙa zane akan ƙasa, wal habli da igiya, ka sanya igiya, wa wada'ul kalami da sanya alƙalami, shine kaman biro yanzu ko pencil. Wa ma tunda kaga pencil ai ba tsayawa zai ko idan kwantar da shi haka ko biro, suna ganin wai stretch. Wa maddu ba'd al aqmishati, da kuma miƙar da wani yadi haka, aqmisha, yadi ko shadda ko atamfa shine aqmisha, ka miƙar da shi haka tsaye, yujzi fi sutrati, wa yana iya sawa, yana iya isarwa a cikin sutura. Su a tunaninsu kaga ai a kwance yake, zaka miƙar da shi. Wa yasadilluna bima ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam, suna kafa hujja ne da abin da aka rawaito daga gare shi, shi annabi sallallahu alaihi wa sallam, annahu qala, haqiqa ya ce, idza salla ahadukum, idan ɗayan ku zai yi sallah, falyaj'al tilqa a wajhihi shay'an, ya sanya wani abu a gaban fuskarsa, ma'ana a gabansa haka a matsayin sutura. Fa in lam yajid shay'an, idan bai samu wani abu ba, falyansib asa, to ya kafa sanda. Fa in lam yakun min asa, idan bai samu sanda ba, falyakut kaddan, ya zana zane a gabansa. Alhadis zuwa ƙarshen da hadisin. Wa huwa hadisun da'ifun, wani hadisi ne mai rauni, wanda aka hu malikun, Imam Malik ya raunata shi, wa Daral Qutni da Daral Qutni, wa Ibn Hajar da Ibn Hajar. Wa fihi idtirab, a cikin hadisin akwai idtirabi, shakki, hadisin ba tabbatacce ba ne. Wa jahalatan, akwai jahala. Me ake nufi da jahala? An jahilci rawun ko yakan yi su ba a san jahalatul hal, an jahilci halin mai rawaito hadisi, menene halinsa, na gari ne ko ba na gari ba ne, a yana da gaskiya ko yana da kaza, to ba za a karɓa hadisinsa. Amana ce ta malaman hadisi, in akwai jahala ko an ba a san wani ba, a ce an wani, in dai ba sahabi ba, sahabbai ne malaman hadisi suka ce in ka ji an ce an rajulin sahiban nabi ko an rajulin min ashabin nabi, an rawaito hadisi daga cikin sahabban annabi, an rawaito daga wani mutum da ya zamto yana tare da manzo Allah, sahabi kenan, to ba magana bincike, as-sahabatu kulluhum udul, sahabbai dukkaninsu adalai ne, ba shakka. Inda aka ce daga wani mutum ne daga yake a zamanin manzo Allah, ba tambaya, za a yarda da hadisin kawai. Akwai kuma malaman da suka yi aikin ma inda kaji an ce an rajulun an kaza, sai sun binciko sunan mutum, sun yi littafai da yawa, za a gano a cikin hadisi da manzo Allah ya ce an kaza, aka rawaito an rajulun an kaza, sai su gano meye sunan wannan mutum. Ko kamar wannan hadisin na arrajul ko al-musi a salatu, shi ba akwai sunansa, an ba ku a sani, ka je ka nemo sunansa, waye wannan al-musi a salatu, mai ba ta sallan nan ta waye shi? Shi ma kaga an binciko sunansa, an faɗi sunansa. To ire-iren wannan, an gane ko? To sai ce hadisi ne mai rauni. Wa fi idra'un wa jahalatun wa hadihu sallallahu alaihi wasallam, abin da yake shiryarsa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an takuna sitratu shay'an muntasiba, sitra ta kasance wani abu ne wanda yake tsaye, wanda zai kafu, zai tsaya a kafi, ba kwantacce wanda za a kwantar da shi ba. A sutura da abin da yake baya tsayawa. Wanda shine hadi rasul sallallahu alaihi wasallam, koyarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wancan hadisan da aka rawaito, duk wannan hadisi ne mai rauni. Duk abin da zaka sa shi a kwanci haka, ko ka ce bari in sa waya ta, ko bari in sa abin nan ɗina a wani yadi haka da na shimfiɗa, ko wata 'yar sanda a kwance, matuƙar dai ba kafa ta za a yi ba ta tsaya, to ba a yi. Yana daga cikin sharaɗin sutura ya zamto kamar yadda a cikin Akhdari amma an kawo shi ko shehun sabitun gairu mushawishin ko mutashawishi, ya zamto abu ne wanda yake tabbatacce mai tsayawa ba mai motsi ba, sannan tsahirun mai tsarki. Za ka yi sa buta ko matuƙa ya tana da tsarki ko kasanta ba wani da najasa ne a jikin, sai ka sa ta taimaka sutura, ai tsawonta ya kai, ko musamman 5 liter ɗin ko 5 ne lita, ko ta kai lita, akwai 5 liter, eh akwai 3, akwai 5, akwai 2 ma ko. Musamman kaga 5 ɗin nan ta ɗan kai, tana da ɗan girma ko, za ka iya sa ta haka a matsayin sutura.
To mun ji dai abubuwan da ake sutura da su a daga dai kwatankwacin wannan girman mu'akiratul rahal zuwa sama. Wala yakuna aqallu min mu'akiratul rahali, baya kasancewa ita sutura ƙasa da wannan mu'akiratul rahal din, irin sirdin raƙumin nan. Li qawlihi, saboda faɗin sa manzo Allah sallallahu da yake cewa idza wada ahadukum bayna yadayhi misla mu'akiratul rahali, idan ɗaya daga cikin ku ya sanya a gaban sa kwatankwacin irin wannan sirdin raƙumin, wahiya al'udu allazi fi akirir rahal, ya ce wani itace ne da yake a ƙarshen wannan abun hawa, raƙumin da ake hawa, to ɗan itacen da ake jingina din shine mu'akiratul rahal. Wal yusalli, saboda haka idan ya sa kwatankwacin sa ya sallarsa, wala yubali man marra wara zalik, ba ruwansa da yanku da wanda ya wuce ta bayan haka. Indai ka sa wannan abun, to duk wanda zai wuce ba ruwanka da shi, bai tsallaka masalla. Wa ahlul ilmi, ma'abota ilimi malamai kenan, ya rauna anna ta'akkiral bayani an waqatil hada la yajuz, suna ganin cewa jinkirta bayani akan lokacin buƙata baya halatta. Lokacin da ake buƙata a yi wani bayani kuma a jinkirta, wannan ba halal ba ne. Lokacin da ake buƙata a bayanin kaza, yana da kyau a bayanin a daidai lokacin, ka ce sai lokaci kaza. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam inna ma su'ila amma yujzi, shi kuma manzo Allah sallallahu an tambaye shi ne akan abin da zai iya isarwa a matsayin sutura. Falau kana yujzi wa aqallu min zalika lama jaza an yu'akkirahu an waqti su'al. Da ya kasance akwai wani abun mafi ƙasa da haka, mu'akkiratul hadin akwai ƙasa da shi wanda zai iya isarwa a matsayin sutura, to lalle da bai jinkirta yin bayani a lokacin da aka yi masa wannan tambaya ba. Tunda tambayarsa aka yi menene abin da zai iya isan maka a matsayin sutura, sai ya ce misla mu'akiratul rahal, kwatankwacin wannan sirdin raƙum. To kaga da akwai ƙasa da shi abin da bai kai shi ba, to da zai ce ƙasa da kaza da kaza, ƙasa da wannan mu'akiratul rahal shi ma zai iya kasancewa ya iya isan maka a matsayin sutura. Saboda haka, saboda baya halatta a jinkirta bayani na wata tambaya a lokacin da ake buƙatar ta. To kaga babu wani da buƙatar hakan da ya bayani. An gane ko? Kuskure na huɗu, tarku safil awwal, barin sahun farko. Wannan kuskure ka bawa kanka magara ba sa ba. Ka zo da wuri amma ka ƙi shiga sahun farko, ka noke a baya ko wanda an ba da gara basa da lada a kan sahun farko. Rigegeniya sabai su a kan sahun farko. Aka ce da zai kasance a sabai suke cewa da zai zamto za a yi wannan a me yake da suna a kan sahun farko, a ce ba za a shiga sahun farko ba sai an yi ƙuri'a, da sun yi ƙuri'a da kamar yadda za mu ji wannan hadisi, saboda muhimmancinsa a ce sai an yi ƙuri'a, an yi zaɓe wani da wani su za su kasance a sahun farko, to da sun tabbata sai an yi wannan zaɓen saboda kwaɗayin alkhairinsu da kuma alkhairin da yake cikin sahun farkon. To barin sahun farko yana daga cikin kurakuran sallah. Idan ka je masallaci da wuri, kai ƙoƙari ka samu sahun farko ka zauna, kada ka koma baya mutane su zo daga baya su cike sahun, kai kuma ka daɗe a masallaci, wala Allah ka riga kowa ma zuwa. Ya takallafu kasirun min al-musallina an salati fi saffil awwal, ya ce suna kin yin, da yawa daga cikin masallata suna kin yin sallah akan a cikin sahun farko. Wa qad yakunu hadha al-muta'akhkhiru an safi min awwalin nas quduman ila al-masjid, ya ce zai iya kasancewa wannan mai yin jinkiri din ya ki shiga sahun farkon yana daga cikin farko farkon mutane da suka zo masallaci, amma kuma sai ya ki zuwa ya shiga sahun farko. Wa qad habba harada yin sallah a cikin sahun farko. Fa ana Abi Huraira radiyallahu anhu, hadisi ya zo daga Abi Huraira radiyallahu anhu yake cewa qala qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwal thumma lam yajidu illa an yastahimmu, ay yaqtaribu kenan ko illa an yastahimmu alaihi lastahamu.
Mazala yake cewa da mutane sun san abin da yake cikin kiran sallah na alkhairi da lada da kuma sahun farko, da kuma a ce ba su samu wannan yin kiran sallah ba, ba su samu sahun farkon ba, sai an yi ƙuri'a a kan wannan, to lalle da sai sun je sun yi wannan ƙuri'a saboda mahimmanci. Mai kiran sallah alkhairi ne, hayya ala sala, hayya ala fala yake kira, yana juya yamina wa shimala, dama da hagu. Aka ce duk abin da ya fi kiran sallah, kai mai kiran sallah zai ba da shaida a kanka a ranar kiyama. Mutum ne, dabba ne, aljani ne, bishiya ce, dutse ne, ƙasa ce, duk inda mada sauti, ƙarshen sautin mai kiran sallah inda ya je, ƙarshen abubuwan da za su ba da shaida a kansa. Wane ɗan wane yana kiran, na ji shi yana kiran sallah, bishiya za ta zo ta ce na ji wane ɗan wane yana kiran sallah rana kaza lokaci kaza. Dutse ya zo ya ce na ji wane ɗan wane yana kiran sallah a lokaci kaza. Haka dai duk halittun da suka ji, kuma ƙarshen sautin inda ya je haka za su zo su ba da shi. To kaga ba ƙaramin alkhairi ba ne. Sannan aka ce a ranar kiyama ai za a zo mutane suna cikin tsananin gumi, gumi ya lulluɓe wasu mutane, wani ya kawo masa riga daga kafarsa, wani ya kawo masa cibiyarsa, wani ya kawo masa wuyansa, wani ya shanye shi gumin. To amma su masu kiran sallah sai a ƙara musu dogon wuya, wuyansu duk sai ya tsawo ko ba tare da wannan gumin ya shanye su ba, suna sama ba zai taɓa shanye su ba gumin, saboda suna hayya ala sala, hayya ala fala, fito zuwa sallah, fito zuwa samun rahota. Kullum hakilan da suke ke kana can kwance da asuba su zo su tashi su kiran farko, wani ma bai tashi ba. Bayan wani lokaci a sake zuwa a kira na su kira na biyu. Da azumi wani ma bai sahur ba, ladan na unguwarku zai tashe ka, ya taimake ka, ya kira ma sallah, ka zo ka ci abinci kai sahur. Wanda da baka sahur ɗin nan ba, wala Allah za ka sha wahala, ko wani yana da wani, wani yana da kaza. Amma kiran sallah sai ya tashe ka, ba ƙaramin alkai. Dubu mutane dubu nawa ne za su tashi su amfana? Mutane dubu nawa ne suke bacci, amma ya kira sallah sun tashi sun je sallah masallaci. To kaga ga ladan ma wannan masu sallah din ba, tunda shi ya gayyato su suka zo suka yi sallah, yana da ladan su gaba ɗaya. Ga ladan da za a bayar na shaida, ga ladan da za a girmama shi da za a yi a ranar kiyama. To shi yasa manzo Allah yake cewa da mutane suna da tunani, sun san abin da yake cikin yin kiran sallah da sahun farko, da a ce ba za ma ka samu sahun farkon ba ko kiran sallah sai an yi ƙuri'a an yi zaɓe, to lalle da sun yadda sun yi zaɓa akan dai su kasance a sahun farko saboda muhimmancinsa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam muhazziran min at-ta'akkul, ma'ana min at-ta'akkul. Annabi sallallahu ya faɗa akan yana mai gargaɗi akan jinkirtawa, ya ce la yazalu qaumun yata'akharuna hatta yu'akkiruhumullah. Yace mutane, wasu mutane ba za su gushe ba suna jinkiri har sai Allah ya jinkirtar da su. Kai kullum a ƙarshe kake zuwa masallaci, ba za ka sai an tayar za ka shiga. Mun mai da al'adar wannan mutane yan kawai su ba za su zo masallaci ba sai an kira sallah, suna zaune zum, suna ji an fara kama sai su tuwa a gaggauce a gaggauce. Wannan kuskure. Wasu mutane ba za su gushe ba, manzo Allah ya ce suna jinkiri har sai Allah ya jinkirtar da su. Komai ka zo a ƙarshe, na ƙarshe, ko duk inda za a je kai ne na ƙarshe. Don rabo ake, to saboda wancan abin da kai wa kanka, in aka zo rabon kuɗi 10,000 10,000 ko 20 20, in ana zuwa kanka sai a ce sun ƙare. Ko tunda da ba kai mai jinkiri ne, ko komai kai a ƙarshe kake zuwa, saboda a sallah a ƙarshe kake zuwa. To ka yi ƙoƙari ka dinga zuwa da farko, a farko farko, ko kan mai da shi al'adar mu, wai ba za a zo sallah ba sai an tare gama. Shi yasa wani mutum yake ce ma ai abin yana damunsa, ya zo ya same ni ya ce ai za ka ga yara su suke cika sahun farko, amma manyan mu duk gashi nan ba sa zuwa sai an tada sallah. Ya ce me yasa mutum me zai a gida? Shi abin da yake damunsa manyan me suke a gida har yara su zo su cika sahun farkon, kai me yasa ba za ka fito ba babba ka cika sahun farkon? Min babu aula yaran su ya kamata su koyi da kai a matsayinka na babba, amma sun riga ka. To kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne mutane suke bari. Hatta jiran sallar kansa ma alkhairi ne. Mun karanta a baya, idan ka zo ka zauna a masallaci kana jiran sallah, za a yi ta rubuta ma ladan sallah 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 har zuwa lokacin da za a tashi a yi sallah. Yana da kyau mu kiyaye wannan.
Shi yasa aka ci mutane ba za su jinkirta ba har sai Allah ya jinkirtar da su. Don kana so ka dinga samun wasabiquna awwaluna a abubuwa, to ka zanto kai ne farko farkon zuwa sallah, farko farkon zuwa, ya zanto kullum kana son farko, to komai sai ka samu nasara, ka dinga zuwa a farko. Duk abin da za a je sai ga kai ne a farko farko. Rabon alkhairi ne sai ga ka faɗa a farko farko, sai da aka ba ku sai ya ƙare ko, amma ba ya zanto kai ne a ƙarshe ba, komai a ƙarshe. Ko da wanda aka ce zai shiga aljanna a ƙarshe, to ga ya sha wahala ko? Aka ce ƙarshen wanda zai shiga aljanna shi ma zai zo a ranar alkiyama da an kwaile shi, fatarsa da namansa diya zai ya koma ƙwarangwal. Saboda akwai ƙarƙashin wannan siraɗin da za ka wuce, kowa sai ya wuce ta kansa, kowa. Ko aka ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, sai kawo kowa sai ya wuta wutar jahannama zai je aljanna. Ta kanta ne za ka je wuta ka je aljanna. Wani kaman kifta ido ya wuce bai san ma an yi ba, wani kaman walƙiya, wani kaman gudun doki, wani kaman gudun mutum a ƙasa ko tafiyar mutum, wani kuma da ƙyar zai sha, duk an kwaile shi, namansa ya zaftare tunda akwai abubuwa masu kaifi. Aka ce wannan me yake da suna siraɗin kaman gashi yake, silin gashi, kaifi ne da shi kuma ya fi wuƙa kaifi, tsananin kaifi ne da shi. To duk haka za a saboda zunubin da suka yi za a wawwanke a yayyanke ƙwarangwal, sai ya zo da ƙyar ya sha, sai ya zo ƙofa aljanna. To sai a ce akwai wani ruwa da ake shiga za a wanke ka, ma'ul haya, ruwan rayuwa. Sai a ce ka je ka shiga wancan ruwan gashi can kamar madara farisa, ka je ka yi wanka. Idan ya wanka sai komai nasa ya dawo, za a tambaye shi ma ya taɓa ganin wata wahala ma a duniya ko a lahira ko a ya ce shi bai ma san wata, bai san ma sunan wata wahala kwata kwata ko, saboda an tsoma shi a aljanna tsoma guda ɗaya an tsamo shi ni'imar da take cikin aljanna. Shi ma wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya za a zo da shi a tsoma shi a wuta, a fito da shi a ce ka san daɗi kuwa? Ya ce ai shi bai san ma wani daɗi ba, bai taɓa gamuwa da daɗi ba saboda musiba da bala'in wannan wuta ɗin. To wancan bawan Allah bayan an gama wanke shi an yi komai sai a ce to ga aljanna nan a ƙofa. Sai ya ce ya Ubangiji, abin da nake so shine ka shigar da ni wancan aljanna da nake hangowa, ga kayan alatu nan, ga komai, daga yanzu ba zan sake roƙa ka wani abu ba. Sai a ce to shikenan kayan alƙawari ya kai bawan Allah. Sai a ce, sai ya ce yayi, sai a shigar da shi wannan aljanna. Bayan ya shiga sai ya sake hango wata aljanna wacce tafi wannan taka, ya ce Allah daga wannan ba zan sake roƙo ko daga wannan shikenan. Sai a shigar da shi, sai ya sake hango wani abu, ya ce ba a ce ba kai alƙawari ba, ka ce ba za ka sake tambaya wani abu ba. Sai Allah ya ce to shikenan, a yanzu abin da za a yi shine za a baka wannan aljannar taka da kwatankwacinta, a ninninka maka a baka. Shikenan daga nan bawan Allah kuma burinsa ya ƙare. An gane ko? Wanda shine dai magana alkhairin da yake cikin gaggawa wajen aikin alkhairi, fastabiqul khairat, yi gaggawa cikin aikin alkhairai. Sannan sai ki cewa wa yazdadu al-amru fi hukmihi indama yata'akkaru an as-saff al-awwal ahadul ilm, fa idza nazarta wajadta ana amata man yaqifuna fi as-saff al-awwal min awamin nas wa man la yatanammuna ila al-ilmi bihalin. Yace kuma al'amarin muninsa yana ƙara ƙaruwa ko a cikin wannan hukuncin nasa, musamman lokacin da ya zamto wanda suke ƙin shiga sahun farko su ne ma'abota ilimi, da an tara jahilai a sahun farko ko. Saboda me za mu zo hadisin da manzo Allah yake cewa liyaliyani minkum ulul alami wan nuha, ana son masu ilimi ya zamto su ne a sahun farko, wanda suka san hukunce hukuncen sallah ko da shi kansa karatun mahaddata, in ya liman ya dan samu abin da za su yi masa jinta, amma duk masu karatun suna can baya, ko sun yi ma ba za a jiyo ba. To kaga shi ne sai malam yake to a nan al'amarin hukuncinsa yana ƙara ƙaruwa, musamman idan ya zamto cikin wannan sahun farkon suna jinkirta daga shigarsa ma'abota ilimi. Idan kai duba ba wanda za ka gani sai gama garin mutane kawai. La yafqahu mana Man yaqifuna fi safil awwal, wanda suke tsayuwa a cikin wannan sahun farko, min awamin nas, ga magaran mutane ne kawai, ba masu ilimi ba, wanda ma ba su haɓaka ba su samu ilimi ba, la ya mana la yatamuna ila ilmi bi halin, ba su samu haɓaka ba da wannan ilimi da wani hali a ce suna da ilimi ko kaza na makamancin wannan. An gane ko? Saboda haka in kabali ta kama liman ko ba'adi, kaga idan ya zama ba san wanda ba san hukuncin ba ne, kaga sai a ta a wannan ko kuma liman alolarsa ta warware ya jawo shi ya rasa me zai ko wala Allah ya karanta Fatiha shi limamu sai alolarsa ta warware. Don haka jawo wani ai bai san ya zai ba ko, kaga sai ka dora da karatu ko yana karanta suratul baqara ko izin farko ko na biyu an jawo ka kai kuma baka iya ba ko, to kaga sai ka zuru zuru ko a wannan lokaci. To kaga yana da kyau ma abota ilimi ake sawa ko in karatu ne normal ma a ce musamman sallah ce ta wannan zaka iya kawo ta iya mai iya saura ya jawo ka kai kuma baka iya ba, sai a ta duru kuma sai ga al'amari ya rushe. To shi yasa aka ce yana da kyau din wannan a sallar farilla da kuma sauran salloli a samu abota ilimi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam muraggiban bi ahli al-ilm, manzo Allah sallallahu ya faɗa yana mai kwadaitawa ga ma'abota ilimi. Lokaci yayi bara ƙarasa hadisin ko yake cewa liyaliyani, ma'ana liyaliyani minkum ulul ahlami, wanda za su biyo bayana a cikin sahu su ne ma'abota hankali, ashabul uquli almutamayyisa, su ne masu hankali, ma'abota hankali masu tantance abubuwa, ba a jera yara ba ko musamman tsakiya inda liman yake zai iya janyo wani, ka a sa yara a wajen, a sa su a gefe, a sa masu hankali a daidai tsakiyar inda liman yake. Saboda manzo Allah ya ce wanda za su biyo bayana su ne ma'abota hankalin cikin ku, wannuha da kuma ashabul ilmi was sabaqi, da ma'abota ilimi da rigaya, shi ne manya, domin manya ya su rigaye ƙananan yara, su daga baya suke taso. Wane ya rigaye ka ko a ilimi, idan wanda ya haddace Qur'ani shekara 10 da ta wuce, kai kuma shekara 2, ai ya fi ka, ya riga ka haddace ko da ka yi, amma ya riga ka wannan alkhairin dadewar, kaga ba za ka haɗa shi da wancan dan kwana kwana ne. To ana son wannan. Sun mallazina yaluna, sannan masu biyo musu, sun mallazina yaluna, sannan wanda za su biyo bayan su. Wala taktalifu, kada ku saba, fa taktalifa qulubukum, sai zukatan ku su saba. Ya cika ne lokaci? To za mu tsaya, akwai bayani ne ƙarashin wannan ɓangare na huɗu a tarku saful Awal din. To da ƙarshe muna fata zaɓe da za a yi gobe, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi a cikin dukkan 'yan takara da suka fito. Allah mun baka zaɓi, kai ne ka san wanda zai zama alkhairi ga al'umma. Su dai al'umma abin da yake kansu shine su je su yi iya ƙoƙarinsu wajen zaɓar wanda suke kyautata mai zato cewa wannan zai kare musu mutuncinsu da addininsu da dukkanin rayukansu da sauransu. Kana kyautata zato, kana da hujja da za ka bayar a wajen Allah akan zaɓar wani, inda wannan amana ce. Dangwal wannan ƙuri'a ɗin, sai Allah ya tambaye ka, ka dangwala wa wani ƙuri'a akan ya zo ya wakilce ka da sauran al'umma, ka ba da gudunmawa. Idan wani ya zamto shi ne shugaba, to kai ma kana da kamasho idan ya jefa mutane cikin kunci. Idan kuma nagari ne, insha Allah ka zaɓe shi kana kyautata masa zato, to kai ma kana da kamashin samun alkhairi. Saboda Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya a cikin nagarta da tsoron Allah, kada ku yi taimakekeniya akan sako da ƙetare iyaka. To ba ne insanu ala nafsihi basira, dan adam yana kan basira da Allah ya bashi da tunani, shi ya san waye ya dace. To idan kuma an yi wanda Allah ya ba, ko wanda kake so ne ko wanda ba ka so ne, to saboda haka sai ka fawwala al'amari, tunda ka ce Allah ya zaba mafi alkhairi, sai ka addu'a ka ce wala Allah wannan shine mafi alkhairin, ba zaɓi na ba, na zaɓi wani kuma bai ci ba, Allah ya zaɓi mana wani, to sai mu taya shi da addu'a, Allah ya ba shi ikon sauke nauyi, Allah ya taimake shi, Allah ya shiga lamarinsa, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya ba shi ikon yin adalci. Wannan shine abin da ya kamata. Rigima da tashin hankali ba naka ba ne.
Idan aka wuce wannan, daga ƙarshe kuma za a dawo cikin unguwa, abokanka ne da sauransu, ka yi rigima da su, ka je ka yanki ɗan uwanka, ko ka je ka rasa ka kashe wani, ya za ka yi da wannan ne da kisan da kai wa ɗan uwanka saboda bambancin wannan zaɓe ko jam'iyya? Kaga wannan ba ƙaramin musiba ba. Dukkanin mu musulmai ne, maƙotan juna ne, 'yan unguwa ɗaya ne, 'yan jiha ɗaya ne, me zai sa mu rigima? Kowa yana da ra'ayi, yana da ra'ayi, kai ra'ayinka, kowa ya ra'ayinsa, a je a dangwala, kowa ya koma ya jira kuma sakamako. Abinda Allah ya zaɓo sai a yi godiya ga Allah, la in shakartum la azidannakum. Kowaye ba magana rigima. Sannan kuma ƙarshe, saƙo na ƙarshe da zan bayar shine musamman matasa, musamman da suke amfani da social media da sauran kafafen sada zumunci da yaɗa labarai da ake amfani da su, ka kiyaye cin mutuncin mutane da masu mutunci da malamai da sauransu, zagin su ba daidai ba ne, ba tarbiyya. Ka rubuta wani abu ko wani malami ko wani mutum ya rubutu ka ce ƙarya yake, munafiki ne, ba a zuciyarsa ya faɗi wannan ba. Ka shiga zuciyarsa ka gani? Mu ba mu san abin da yake zuciyar wani ba, ba mu sani ba, Allahu a'lam, Allah ya sani abin da yake faɗa har zuciyarsa ne, Allah kaɗai ya sani. Amma ka zo ka ce wallahi wani ƙarya yake, abin da yake faɗa a zuciyarsa ba haka ba, kana da hujjar da ka tabbatar da haka? Mu kiyaye cin mutuncin mutane da zagin mutane masu daraja, wannan kuskure. Kuma wannan addini ya yi magana cewa duk abin da ka faɗa, wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka faɗa abin da baka da ilimin a kansa. Ji da gani da zuciya, duk waɗannan abubuwa sai an tambaye ka a kansu. Abin da ka rubuta a Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran abubuwa da ka watsa ka ce wane yayi kaza, sai Allah ya tike, sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Ba tabbatarwa ka zo ka yaɗa abin bai tabbata ba, ko da ya tabbata sharri ba a san yaɗa shi. Abin da yake ba mai kyau ba daƙile shi, an turo maka abu mara kyau daƙile, kar ka tura. Kamar yadda da ake turo sai a ce ga wata ta taka Qur'ani, ko ku yaɗa ku la'ance ta, to ka yaɗa barna. Me kanka da aka turo ma goge, ka rage wannan barna. Ba a turawa, kuskure ne. To yana da kyau mu kiyaye. Duk wanda suke manya a girmama su, yana daga cikin ɗabi'a ta musulunci a girmama tsoho wanda yake a cikin musulunci ya yi furfura, wanda yake sa'an babanka ko wanda ya girme ka, ko ba babanka ba ne ko maƙocinka ne ko baka taɓa ganin sa ba a hanya da suna masa kauce masa. Amma yanzu in wani ya to babba sai dai shi ya kauce maka, shi babban ba tarbiyya. Yana da kyau a dinga a zamto a sifantu da tarbiyya a koyaushe. Da an ganka a cikin kai musulmi ne mai sifantuwa da ilimi da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunna ta koyar da tarbiyya. Babba ya tuwo kauce masa, ba shi waje, kada ka bangaje shi. Yana da kyau mu kiyaye wannan. Yana da kyau domin wannan abubuwan da yake sa abubuwa su tarɓarɓare kenan. Ka zagi wani, ka kira wani, ka zage shi, ka la'anci wani, ba manya kenan. Al'umma za ta tafi daidai? Ba girmama na gaba. An zagi sarki, an zagi gwamna, an zagi shugaban ƙasa, an zagi waye, masu gari waye, iyaye da shugabanni, kowa zagin sa ake. Ba za al'umma ta lalace, ta taɓarɓare. Dole mu koma wancan ɗabi'u da iyayenmu da kakanninmu suka yi, wancan abubuwa na baya sun zauna lafiya, sun girmama junansu da wanda suke sama da su. Wanda yake sama da kai ko wata ɗaya ya baka a da, girmama shi za ka yi, ya girme ka. Ba ma yanzu wani sai ya kira wasu ababansa ya zage shi, ya la'ance shi, ya ce wa munafiki ne kaza ne, ko kuskure ai bai kamata ka zage shi. Mu ne muke yin wannan abin, yana ɓata mu rai. A cikin mu, mu musulmai muna danganta kanmu da musulunci. Kafirai suna haka? Ka taɓa ganin kafir ya fito cikin social media ya zagi fasto? Eh, ka taɓa gani? Malaminsa ko wani ɗan uwansa suna zage-zage. Mu muna kirarin musulunci kuma muna zagin junanmu, muna la'antar junanmu. Ina musulunci? Abu wannan kuskure yana da kyau mu kiyaye. Suna girmama malamansu wanda suke ba musulmai ba, ba za ni ban taɓa gani ba. In ka taɓa gani kuma ka gaya mana. Wani malamin fasto a cikin kafirai ya fito ya yi magana Daga cikin sun fito suna zagin sa, suna cewa munafiki ne, ƙarya yake, kaza ne. Ni ban taɓa gani ba. Amma a matsayinka na musulmi, abin da yake faruwa kenan, kowa ya sani ba daidai ba ne. Ko kuskure malami ya fito ya faɗa, bai kamata a zage shi. In gyara za ka yi masa, kana da dama ka je ka same shi ku zauna, ya maka bayani abin da ya faɗa, wala Allah baka fahimta ba ne ko ilimin ka bai kai ba. In ya fito ma da abin sai ka fahimta, ko kuma ka sa wani ya masa bayani, ba ka zage shi ba. Wannan ba solution ba ne, ba hanya ce mai kyau, hanya ce mara kyau da mutane suka ɗauka. Yana da kyau a daƙile wannan duk wasu abubuwa da ake irin waɗannan abubuwa, a gyara, a daina, sai al'umma ta zauna cikin tsafta. Amma da yanda aka ce babu tarbiyya, babu girmama na gaba, da kuma wanda suke ɗora mutane akan wannan, wannan kuskure ne. Duk wanda zai ce kai faɗa da kowa, zagi kowa, ci mutuncin kowa, ka la'anci kowa, wani yana lalata ma tarbiyya ne, ba mai ƙaunar ka ba ne. In ya ce ka zagi wannan, ka ci mutuncin wannan, to kai ma ka zagi uban wani ko ɗan uwan wani, kai ma za a zagi naka, domin baban wani ne ka zage shi ko yayan wani ne, yana da mutunci. Yanda idan aka zagi mahaifinka ba za ka ji daɗi ba, shi ma in ka zagi mahaifinsa ba zai ji daɗi ba. Mu kame shi ne mafi alkhairi. In aka yi abu ya ɓata ma, aka ce mara aminkum munkar falyughayyiru bi yadihi, in ka ga abin ki, canja shi da hannunka. Hukuma kenan ta canza abin da hannunka. Fa in lam yastati fa bi lisani, kai nasiha, ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Idan aka ce idan baka samu wannan ba, ka ba abun a zuciyarka, ka ki, saboda baka da damar canjawa ko da hannunka ko da harshen ka, ki abun a zuci alal akal, ba tare da ka ce komai ba. In dai ba alkhairi zaka faɗa ba a social media ko wani waje da zaka yaɗa wajen al'umma, kai shiru, shi ya fi alkhairi. Ka kame. In za ka yi magana alkhairi ce, falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗa alkhairi ko kai shiru. Wannan shine nasiha da za mu a taƙaice. Muna fata da mu akan alkhairi, ka haɗa mu da alkhairi biyan da yake a rayuwar baki ɗaya. Wanda suka mutu daga cikin dukkan al'ummar musulmai baki ɗaya, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa su huta. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wancan rayuwa, tsadar rayuwa da musiba da talauci, fitintunin zamani na zahiri da batini, da wanda muka sani da wanda mu sani, Allah ka kare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.